Kawai sai ka ɗebi kuɗi ka je ka kaiwa mace. Mace tana jagoranci ne? Dan Allah, idan mace tana jagoranci, dan Allah dan Annabi ta je ta yi sallar Idi, mu bi mace sallah. Jagorancin mace a gidan mijinta ne, ta wa mijinta jagora, ta gyara masa shimfiɗa, ta bi shi, ta bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine aikin mace, shine jagorancin mace. A raba gado, Allah da kansa ne ya ce a raba gado.
Wannan gaskiya ne.
To kuma ya za a yi mutum ya mutu lokaci har yana ta ƙurewa a raba gado? Duk wanda ya zo ya maganar raba gado sai a ci mutuncin sa.
Dama gado sati ɗaya ne, daga sati ɗaya a raba, kowa ya karɓi nasa.
To yau wata 8.
Ai ran ɗan nata ai ya fiye mata dukiyar, saboda kowanne da irin arzikin da Allah ya haɗa masa a jikinsa, a kuma jininsa, ko ba haka ba? Kashin kare ai baya taki. Ta je ta zuba ta gani, ta ga cin dukiyar maraya za ta sha. Waɗanda suka fita kafirci ma suka fita cin abin duniya, in dai son abin duniya, in dai na maraya ne, ya suka karke balle ita.
Ni da niyyata abin da aka yi dai wancan karan shi za a ƙare a kau da shi.
Allah, har yaron kuma.
Haka yake.
Manzon Allah ya ce a girma furfura ko ta kafiri ce.
Wannan gaskiya ne.
Dacewa sai ya kece karmari muka zo.
Yo, hakan ne. Ban samu labari ba.
To.
In na samu labari haka ba za ta auku ba.
Duk abin da ta yi don kanta. Yanzu ki ga Baba Hafizu da ya zo jiya jiya kan maganan gadon, ya zo ya dan mata nasiya. Yanzu har yau ɗin nan an ce ya rasu. Kuma wallahi wallahi ko kafara ba zan yi ba. Akwai sa hannunta a ciki.